Ci assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan lalubo muku masana fitattu ƙwararru ta fuskoki daban-daban domin tattaunawa da su akan al'amura da suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro, har ma harkokin shugabanci na jama'a, mata da matasa da makamantansu, domin ilmantar da ku da kuma faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi kwanaki 100 na gwamnatin Bola Ahmad Tinubu da kuma gwamnonin Najeriya. Shin kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu? Shin an fara samun sauyi? Wannan shine maudu'in da za ku gani a kan akwatunan talabijin ɗinku wanda za mu yi magana a kansa. Domin duba akan wannan maudu'i kuma mun gayyato fitaccen ɗan siyasan nan, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa, domin duba wannan wato maudu'i. Alhaji Atiku Abubakar, barka da shigowa.
Na barkamu da rana.
To masha Allah.
Sannu.
To a shugaba Tinubu da sauran gwamnonin Najeriya 33 za mu ce, saboda akwai uku wanda ba su shiga cikin wannan tsari ba tukuna, har ma da jihar ka ta Kogi.
Na'am.
Amma ya ka kalli wannan kwanaki 100 da sun sunanta wa kansu cewa duk sadda suka yi kwanaki 100 za su nuna abin da suka yi? Shin kamar an fara samun sauyi? Mu fara da shugaba Tinubu ɗin kafin mu kalli wasu jihohi.
To ai ba abin da za mu ce yanzu cewa shi Tinubu ya yi da mutane da yawa za su yadda. Dalilin da ya sa ba za su yadda ba shine mutane suna cikin wahala. Akan haka wannan wahala ya sa mutane ma ba su gan ƙoƙari shi shugaban Bola Ahmed Tinubu ba. Amma ana iya ba shi uzuri.
To kamar wani iri?
Uzurin shi ne ya zo ya tarar da kasa da tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya ragargazar da kasan ma gabaki ɗaya. Ya ƙyale mutane, ya taimake su wajen diba dukiyar jama'a, suka yi gaba da shi.
Ya taimake su ba?
Ya taimake su mana wajen diba dukiyar, domin dama bai kori kowa ba, bai kuma dakatar da kowa ba. To akan haka ya taimake su kenan don su yi gaba da dukiyar jama'a, kuma sun yi gaba da shi, sun je suna hutawansu yanzu, sun ƙyale mutane a cikin talauci. To duk ƙoƙarin da shi shugaban kasa Ahmad Bola Tinubu yake yi yanzu sai ya zama cewa talakawa da yawa ba su ganin ƙoƙarin, don ƙoƙarin bai fito ba. Shi yasa dai ko su ma ba za su iya cewa ma inda da gaske suke cewa sun yi ƙoƙari ba, dan ba a gani a kasa ba, sai an gani ne. Ƙoƙarin da ya nuna cewa yanda mutane suke rayuwa sun samu sauƙi, abin da ake buƙata kenan. Yanda ake suke cewa da turanci cewa welfare of the people da kuma security of lives and properties. Amma an dan samu zaman lafiya fiye da lokacin shi Buhari.
Buhari.
Kuma wannan ya nuna yadda yake musamman wajen jami'an tsaro ɗin nan, shi Ahmed Bola Tinubu ya yi ƙoƙari ya zabo mutane da suke da dan kishin kasa. Wanda ba su da kishin kasa sai ya kore su gabaki ɗaya. Wanda yake da kishin kasa kamar DG DSS sai ya ƙyale shi. Kasan da gaske yake kenan. Da gaske abin da yasa nake ba shi Tinubu uzuri kenan. Ya ƙyale DG DSS. Da bai rabe ne sai mu shi a to dan bai rabe ne.
Dan uwansa ne.
Shi yasa ya ƙyale shi. Wannan fadan Kano ne. Ya ƙyale shi. Dan shi yake ya fi duk wanda suka aiki da Buhari da ba wanda ya kai shi gaskiya. Wanda yake kamantawa, ba wai shi ma bai da kurakurai ba, amma mutum ka yi ya ƙoƙarin ka, ba abin na so a same ka ba ne da 100% ba zai yiwu ba. Amma ka yi ƙoƙari. Waɗannan ba su a ƙoƙari, sai dai dibar dukiya kawai suke ta yi. Su jami'an tsaron, in ka ga hotels hotels suke da shi. In ka ga gidaje a Abuja suna tarawa da haka suke tara. Shi yasa muka yi magana mun san ba za su yi komai ba, domin da mutum ya yi wani abu a tona mai asiri. Ka tara gidaje na ka samu, nawa ake biyan ka, nawa allowance ɗinka? To shi yasa din so akan haka shi Tinubu ya dan yi ƙoƙari, amma yana buƙata ya kara sosai.
To amma kamar yadda ka faɗa a baya, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya lalata al'amura, amma bai cire tallafin mai ba. Duk wannan Kokawa da aka yi ta yi dai tallafi a wato ana biyan tallafin man fetur, lita yana 195 ya bar mulki.
Yana ta karɓan bashi baya. Shi yanda ya lalata kasan makina, ya karbo bashi sosai, ya samu a cikin irin wannan bashin da ya karbo. Matsalan shine kuɗin da muke samu yanzu yawanci muna amfani da shi wajen biyan bashi. To da yake shi Tinubu mutum ne goge gidan siyasa da kuma yake so ya rufa Buhari asiri. In ba haka ba ai sai ya fito ya dinga magana. Shi Buhari shekara 8 ya fana cewa PDP sun kashe kasa, kuma shi ya kashe kasan. Da wannan ya zo yanzu bai ce komai ba. Ai in ka zo za ka ci gaba da ƙoƙari ne, ba sai ka dinga cewa ai abin da aka yi a baya an yi shi abin da ya dinga yi har shekara 8 kenan. Kuma alhali kuwa duk wani abin da ya faɗa game da PDP, barnan da shi ya yi PDP ba su yi ba.
Ba su yi ba.
Na za su yi na barnar da Buhari ya yi a shekara 8, ai PDP shekara 16 da suka yi ba su yi rabinsa ba. Irin satan da shi Buhari ya zo ya yi nan, kamar gwamnati na yaudara ne na mutanen banza ne, yawancin mutanen banza ne ma ya sa su ma, musamman ministoci ɗin nan da 'yan iska su aka ba ministoci ɗin nan, suka tara dukiyar jama'a suka yi gaba da shi. To shi yasa dai ake ciki wannan bala'in yanzu ai. To kuɗi da yawa ne zaka gan cewa ake amfani da shi wajen biyan bashi inda wanda shi Buhari ya karbo bashi, sun sace kuɗin. Kuma ba wai ya karbo bashi an yi aiki ba, sun sace kuɗin. Ka karbo bashi misali ₦100, kun saci ₦70 A ciki ko 60.
a ciki.
Kuma a cikin ₦100 ɗin nan za ku biya wajen 120 ko 130.
Na ruwa saboda
An kara 30 ko 20 na ruwa, kuma kun sace 60 ko 70. To ta yaya kasa za ta zauna lafiya?
To amma yanzu shirin da Tinubu ya yi bai ɗora alhaki ga gwamnatin Buhari, kamar saboda jam'iyyarsa ce dama bai kamata ya tona mata asiri ba. Amma in aka duba a ƙarƙashin ƙasa yana kakkama wasu tsofaffin mutanen shi Buhari kamar gwamnan babban banki da shugaban EFCC da sauransu.
To ai shi Buhari ya kamata ya kamo ai.
Gaba ɗaya.
Shi ma bai yi wa wayannan shugaban bankin Najeriya yanzu nan da ya aika, ai wannan duk abin da ya yi ba Buhari ne ya ba shi umarni ya yi ba. Ai da gaske shi Tinubu yake, sai ya kamo Buhari ma hada shi da DSS cell ɗin nan da aka sa shi Emefiele ɗin, shi ma a hada da shi ai. Ai ba so shugaban kasa ba ne, ai shi ma na iya kama shi ai.
To a tarihin Najeriya ba a taɓa samun
Ai sai a fara tarihi ya fara akan shi ai. Ai wannan abu ne mai kyau ai, sai a kamo shi, shi ma a sa shi a wajen ai.
Amma shi a karan kansa ba za a iya nuna barnan da ya yi ba kamar yadda ya sha nuna ko a jiya akwai martanin da Garba Shehu ya yi akan Adoke, ya fito ya ce Buhari is a corrupt, ya kamata a kama shi. Ya ce shi Adoke bai ma san abin da yake yi ba.
Shi Garba Shehu ma ya kamata a kama shi, shi ma da Garba Shehu da Buhari duk gabaki da ya kamata a kame su ai. Inda da gaske ake a wannan gwamnati ne, da gaske yake, sai su ma a kama su ai. Shi ma ba ya tara ba, shi ma har ya samu baki abun yadda ya ga Tinubu ne dai. Tinubu yana ganin girman yana girmama Buhari, shi yasa shi ya samu bakin magana. Ba ka ba, shi ma ba da shi ya kamata a hada ai. Shi ma Garba Shehu ma a hada da shi ya kamata a hada. Duk suna ya kamata suna sel ai. Wannan ba wani abu ba ne din kai wannan a kasa ya kamata a kama ka. Eh, wannan yana abu ne mai kyau a kama dan ya zama izina ga wanda za su zo a baya su san abin da za su dinga yi. Wannan ba wai wani cin mutunci ba ne dan kama Buhari ya yi barna ne a yi wannan kuɗin da aka canza ba shi ya gya Emefiele ba. Emefiele da kanshi ya isa ya yi ne? Wannan ba kyauta Emefiele ba, wannan rashin gaskiya ne ma wannan abin da ake ta yi. Akai mu za kama ice Emefiele?
Tun da sashi aka yi.
Sa shi aka yi. To ya isa ya ce ba zai yi abin da shugaban kasa sa shi ba ne?
Bai isa ba.
A bai isa ba. Wannan dinga yawa mutane adalci mana. Irin kace mutanen da aka yi, mutanen da suka mutu saboda wannan canza kuɗin da na yaudar da suka yi, duk kuɗin da ba shi ne muke amfani da su ba yanzu, me suka yi?
Babu.
Suka sa mutane cikin wahala. Shi Buhari manya ma ba suna ta mai magana wannan lokacin ba, yaki Emefiele ya ci gaba da wannan abu.
Har Kotu ta yi yi magana.
Har kotu ma suka ki. Shi yasa wayanda suke da matsayi yanzu muna ba su shawara, idan kotu ta yanki ta ba da hukunci, su dinga bin hukuncin kotu. Shi Emefiele da bai bi ba yanzu, ba shi yake zuwa kotun ba yanzu yake so a sake shi ba? Me yasa yake zuwa kotu? Da ba an ce a ƙyale mu amfani da tsohon kuɗin ba? Bana manta ai na zo interview a nan, sai na sayi abu na transfer, abun bai tafi ba. Na sayi lemo ne da sauran abubuwa ɗin nan da na shanye, na transfer, bai tafi ba. Kuma ban da kuɗi. Duk wanda zan kira ya zo ya bani, Saboda ina gan 1,500 ne, sai da na zo na daga wajen ƙarfe 2 na kusan bayan la'asar abin na bar wajen, sai da shi ne kuɗin ya sauka.
Cash, babu cash.
To ba cash, duk wanda zan kira shi yana da nisa da daga inda zai zo ya kawo 1,500.
Sai ya kashe ma
Ano, sai ya kashe fiye da wajen 3,000 kafin ya zo. Amma ba wannan ne masalan ba, ya kawo ni dai in bar wajen dan ba a san ni ba. To haka suka sa mutane a cikin wahala. Mutane da yawa suka dinga jin yunwa, suna da kuɗi a bankin, kuma ka ce ba za a kamo Buhari ba. Ai wannan ayi adalci mana, shi ma a kamo shi.
To mu kalli matsalolin da ke faruwa a haka, kamar ka nuna cewa da wuya a ga ƙoƙarin da shi shugaba Tinubu yake yi, saboda 'yan Najeriya ba su ga komai na canji ba. Yau ɗin nan ƙungiyar ƙwadago ta fara yajin aiki na gargaɗi na kwana 2. Abinda take so shine ta ga an yi matatar mai guda ɗaya a Najeriya. Shin bai kamata su yi haƙuri su bi abin nan a hankali ba? Sun kuma koka cewa palliatives da ake rabawa ɗin nan ba shi da kai. Ya ka kalli waɗannan abubuwa?
Eh, gaskiya ni na goyon bayan ƙungiyar ƙwadago sosai 100%. Eh, su ne suke da gaskiya, wanda gwamnati ba ta da gaskiya, gwamnati Tinubu ba ta da gaskiya. Ta yaya misali yanzu Yahaya Bello yana samu, misali Yahaya Bello gwamna ne, yana samu allocation daga federation account, ko salary baya biya, ka doka biliyan 5 ka ce wai ya ba mutane da palliative? Kai ɗin ma da ka bayar baka da gaskiya.
To.
Palliative ka bayar ko ka baya ko Albashi bai biya.
Ko albashi bai biya.
Da kuɗin da ake wanda yake a cikin gwamnoni wanda ba su da hankali ma albashi suna biya, shi albashi baya biya. Ka doko biliyan 5 ka bashi ya raba, suwa zai raba? Kuma bayan wannan akwai zaɓe wanda yake ci, ya gan bayan da zai iya ci zaɓe ɗin nan, ya ɗauko dan wanshi, bayan da zai iya ci zaɓe ɗin nan, ka zo ka bashi biliyan 5. Ai shi Tinubu ma bai da gaskiya kenan a wannan.
A zai zuba kuɗin a can, kana gani a yaƙin neman zaɓe.
Yaƙin neman zaɓe zai yi wannan, na da tabbaci ba wani abu. To suwaye ne za a ba palliative? Ba abu wanda za a ba palliative. Shi yasa mutanen Kogi yanzu a gigishe suke, saboda wannan shi Yahaya Bello bai san Allah ba. Abin da muke gya, ka san na yi magana a nan gidan talabijin na shi, wannan da suke cewa Muslim Muslim ɗin nan, suna barnan da ci Tinubun zai yi a wannan lokacin, kuma barnan da za a yi wa musulunci nake magana, P2B ba zai iya yi ba. Kuma bari in baka misali, shi Tinubu ma ya fara yi.
To, ya fara?
Ya fara yi yayi.
Don kayi wannan hasashe a baya.
Na yi hasashen kuma na san insha Allah haka abin zai zama. Akwai Federal Housing Authority a Zuba wanda shi Fashola ya gina. Yanzu na ganin shi Senator Ashafa shine shugaban a wajen. Suka ba da fili na masallaci wa Almustafiya. Dalilin da suka ba Almustafiya ɗin nan dalili ne mai kyau. Sun ce idan an barwa musulmai ba su ginawa. Har na je FHA, Federal Housing Authority, na tambaya, aka gaya mushi eh, su suka ba Almustafiya. Na ce me yasa ba za a ba musulmai ba, ka ba ƙungiya na Yaraba, ko dan minista ɗin Bayarabe ne, shugaban wajen Bayarabe ne? Suka sha ba don haka ba, idan aka bar wa musulmai yawanci ba su ginawa. Idan gwamnati tana buƙatar fili, sai a gan filin masallacin da aka ba musulmai ba su gina ba, sai a karɓi wannan filin kuma a bayar. Sai suka bani misali a wani night club a Gwarinpa, cewa filin masallaci ne, lokacin da aka ba musulmai ba su gina ba, har aka karɓa, har ya je ma wajen night club ne. Shine dalilin suka ba Almusdafiya. Sai na shiru. Amma Almusdafiya ɗin ba su gina ba, sun haɗa baki da shi Senator Ashafa. Kagan dai gidan talabijin nake magana, nake ba wannan, ni ba na yi wa kowa zargi ba, wanda nake so in bata mai suna ba, abin da ya dame ni da kowa, iyaka dai gaskiya nake so. Shi Senator Ashafan ya ba ƙungiyar Almusdafiya ɗin nan su gina masallaci, har an fara an gina ɗan ƙaramin guri ana sallah. Almusdafiya suka zo suka kewaye wajen, suka hana sallah, suka suna sun mai da wajen za su gina wannan shopping mall. Filin masallaci ne, na faɗi wajen yanzu. Me wannan Tinubun ne yake zuwa, shi Sanata Ashafan mutumin shi ne. To ni kuma na zargi da shi da Tinubu ne suka haɗa baki suka ba Almuzafiya su shopping mall instead of kuma su sa filin masallaci ne. In ka je FHA da yanzu, in ka je wajen masallaci ne a wajen, amma ko sallah ma sai suka hana, ba a sallah a wajen. An ke wajen masallacin da ƙaramin da aka gina suka rushe. So sai da na jira yanzu wannan, sai da na tabbata ya kai shekara guda kafin na zo nake fitar da maganar nan. Dan yanzu ba su da wani uzurin da za su gaya mana cewa me dalilin da zaka hana mutane sallah a shekara guda, ba inda za a yi sallah, sai dai kowa ya sallah a gidan shi, ko kuwa wanda yake da imani shi yana da ƙarfi ya je wani guri mai nisa ya je ya yi sallah a jam'i. Sun ke wajen sun hana sallah Almustafiya. Shi yasa na faɗi kungiyan, na faɗi inda wajen yake, na faɗi sunayen mutanen da suka yi. Sai na ga wani babban malami na Izala ya sayi gidaje a wannan gurin.
Sai na ga cewa wannan ba sai na mai magana ba, tun shi da ya gan estate haka ba masallaci bai yi magana ba, sai me akai me zai mai magana?
Sai ka ƙyale shi.
Na ƙyale shi. To wannan ƙungiyoyin Izala ɗin nan manyan nan, wannan they are worse than politicians.
Su shugaban
Wannan shugaban Izala ɗin nan, a ba su kadai ba, ko dan ɗariƙa ne yake son duniya sosai, inda kana kasa duniya sosai, barnan da za ka yi wa musulunci sai ya fi na arne ma. Wannan shugabanni na Izala Wanda bai da addini.
wanda bai da addini.
Saboda mai inda ya kamata ka yi magana, kana da ikon magana kuma sai ka yi shiru. Masallaci ne fa ke magana ɗin nan sun kewaye. Muna roko wanda suke da masu kishin musulunci su shiga cikin al'amarin don a kwatowa musulmi hakkinsu. Sallah fa ke wannan magana fa, sallah.
To amma ko kumusi ne shi wannan shopping mall da kake magana, don akan gina a sadaukar da shi, watakila riban da aka samu a riƙa amfanar da ka bincika wannan?
Inda ya kamata a gina masallaci, a daina sallah tukuna, sai a gina shopping mall, an samu kuɗi sai a wannan. To wannan tunani da gaskiya ne.
Baka.
To ok, a daina sallah ne shekara guda tukuna, duk wanda ya mutu kuma baya sallah ya shiga wuta tukuna.
Ko Suna da uzuri ne ba mu
Me uzurin da za a hana sallah? Me uzurin da za a hana sallah a shekara guda? Dan sai da na jira sai da aka yi shekara guda cif. Ina da labari, na samu information shopping mall za su gina, amma ba su fara ba. Domin sai da na rubuta shi Fashola wasiku da dama, ko amsa bai bani ba. Dukkansu na rubutawa, na ce kuma sai da na gya, na ce bari in gya muku ne, ko ba ma cewa ko amma ba ku isa ku gina shopping mall ba. Suna gina shopping mall, sai na maka su a kotu.
O, yanzu ba a fara ginin ba.
Ba su isa ba, amma sun hana sallah ne. Shi ne first step ɗin. Tunda sun ga wasikun da na rubuta, ni nake rubuta da kaina, ba taimakon kowanne nake nema. Dan ba ma waye su waye suke musulunci a ƙasar nan da na sani? Ban san su ba. Ban san wani ƙungiyar musulunci ba wanda suke da gaske ba. Ban san sun malami wanda suke da gaske ba. Wanda suke da gaske da muka san su din, karantarwa suke, su ba su ma shiga wannan hayaniyan ba. Sai wayannan 'yan siyasan nan, shugaban 'yan Izala ɗin nan da su 'yan siyasa nake kira su.
Na ga Dr. Gumi ya faɗi haka, kana da ra'ayi irin nasa? Don ya ce da ƙungiyar addini ce, amma yanzu ta zama ƙungiyar siyasa.
To Allah ya mishi albarka. Ashe akwai wanda yake da yake tunani irin nawa ma kenan. Dan ni wannan ni na da haka. Wayannan ƙungiyar siyasa ne, jam'iyya ce wanda ke su abin da ba su yi da ba su takara ne da ƙungiyar, amma ba ƙungiyar musulunci ba ne, dan ba musulunci ake yi a wajen ba.
haka
Iyaka dai musulunci ne ke musu aiki, su ba su wa musulunci aiki ba, abin da suke yi wa musulunci. Kai, barnan da wayannan shugabannin Izala suke yi, akwai ƙungiyar Kiristocin da ba su yi. To mu addinin da muka dan fahimta ai ta sanadiyan malaman Izalan ne, amma ba wa'annan ba ne ai. Ko su ne ma dai, amma su sun bar hanya.
To amma watakila idan mutum ya yi kuskure kashi 30, sai a rushe 70 da ya yi ana
Ba kuskure kashi 30 ba ne wannan, su ba su ma sa addinin a gaba ba ne, iya duniya kawai suka sa a gaba ne ai. Kai musu magana sai ai suna neman kuɗi. Ka je wajen shugaban kasa, ka je ka karɓi kwangila, ka dawo ka sai wannan da sunan addini ka karbo kwangila, kuma speaker ma na masallaci sai su ce fatar rago ma sai an tara musu, sai wannan da suke wannan ma sai wannan ne mai kai wa addini. Wannan ba abin da suke wa addini, jin daɗin rayuwarsu kawai suka sa a gaba. Iyaka addini ne ke musu aiki. Kuma iya abun da suka kagan idan shugaba da yake shugabannin na national na Izala din, haka su yawancin su suke, sai ya zama cewa ko a state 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 ma yawancin limaman nasu din na Izala din yawancin haka suke. Sai su so suna so su shiga manyan mota. Kai baka da aikin yi wanda zaka shiga babban mota, ka zo ka so ka sa kanka, dole ka yi karya, dole ka yi yaudara, dole ka yi shiru inda ya kamata ka yi magana. Domin ka sa kanka rayuwa. Bari in gaya maka, inda da gaske kake addini, ba lallai ba ne inda addini wannan na musulunci ne. Kuma bari in gaya maka, ko ma waye, ko Ahmed Suleiman ne yake gaya maka shi Allah muna ne, ƙaryar banza yake inda ya shiga wannan hayaniyan nasu. Inda Qur'ani nan da mu ke karantawa, in ka ƙyale shi sati ɗaya ba ka iya kawo kai ba Allah rama ba, sai ka zama tsohon Allah rama.
Zai barka shi ma.
In ka ƙyale wannan Qur'ani dai wanda aka sauka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ƙyale shi so sati ɗaya, ƙarya kake, ba Allah rama kake ba. Ah, ba Qur'an da muke karantawa ba, su wasa yaudaran banza da suke ta yi ce wai Allah rama, aka zo a ce mutum Allah rama ana yawan, sai ka tambaye ni ayoyi da yawa in kawo yanzu, kai ka ce ni Allah rama ne, ban hada shi ba, ko rabi ban hada shi ba har yanzu ma. Kuma addu'a nake ta yi, da gaske nake yi.
Kana so ka haddace.
In haddace har yanzu. Duk inda nake, duk wanda ya sani da Qur'ani ya sani, inda muna mu'amala da kai, Matata ta taba gaya mun cewa ba ta san wanda yake fi ni karatun Kur'ani ba, kuma duk a haka ban haddace ba, har yanzu bai hadu ba.
To.
In addu'a nake kullum in tashi da daren yi, har yanzu bai hadu ba. Kuma ka zo ka gaya mana cewa kuma in na ƙyale dan kadan ɗin nan, sai kuma wanda na yi sai Abin da yake hana ni hadda Kur'ani da shi ne, daga na je na dan samu kwana ɗaya ban ci gaba ba, sai wani ina buƙatar dawo da wanda na haddace a da kuma, sai in yi kwana ɗaya ko kwana 2 kuma in dawo da shi tukunnan.
Ya ɗan kubuce kaɗan.
So inda ake sati 2 3 da ake da can ake kuma cikin karatun Kur'ani ake har yanzu, domin wancan na bayan ya fara zubewa, dawowa da na bayan ba ka yi gaba ba.
Kafin ka ɗora.
In ka zo ka dawo ka zo daidai kuma ka ci gaba, ka ci gaba, maimakon ka waiwaye baya kuma domin ka ci gaba da yi, sai ka fara ganin sha sai ka kawo wata aya kuma wata ta makale.
To.
So kuma a dinga gaya mana wai wani alarama alarama, duk karya suke ba, rabu da su.
To amma akwai ƙungiyar ko majalisar limamai ta Abuja ƙarƙashin Sheikh Tajuddin Adegun. Wanda ban sani ba ko yawa saboda ana magana suna
Hafizahullah. A wannan yanzu da kake magana, wannan ko kuskure yayi, idan irin na zo na faɗa, ba ni ba mutumin arziki ba ne. Saboda me? Wanda yake kamantawa ba a zuwa a faɗi kuskurensa. Wai wannan bai sa wannan da yake sa wannan jalabiya ɗin nan, wannan yanzu ka zo ka zai wannan, ai ni ban isa yi magana kan wannan ba. Saboda me? Abin da muke cewa wanda bai sa wannan ba duniya ya sa a gaba ba. So ko kuskure yayi, iri na da ban kai takalmin shi ba, ban isa zo yi magana game da shi ba.
Saboda yana kamantawa.
Saboda yana kamantawa. To ban isa yi abin da yake yi ba tukunan ba ma. Ni na sha yin sallah a masallaci, muna haɗu haka ko gaisa, in na gan shi burge ni kawai yake, sai yi mishi addu'a a zuciyata, ina roƙo Allah ya kare shi, domin at least dai muna da wanda suke yi dan Allah da muka gan alamu.
Shi an ce ya ƙi yarda a gina, a kwashi kuɗin masallaci a gina masa gida a cikin filin masallacin.
Wannan ka gan shi ma ko ma me ma ɗin nan da wannan dai ba abin da ya dame shi da ita duniyar ma, balle a ce za a gina mishi wannan ba me wannan zai yi da shi. Wannan dan jalabiya wanda ko dai da jalabiya da yake sadin nan ne, ba wai in zagi ba, amma wannan ko dai da matsayin shi ya wuce.
Ya wuce wannan.
Idan yana buƙata biliyon guda a yau, akwai munamunan da karyan da zai iri wannan na mutane na in yayi zai samu. To wannan ne ake ganin tsoron Allah. Irin wannan malamin ka gansu ne, sai tsoron Allah naka ya karu, sai ka gan cewa ce kai ba abin da kake yi. To ire-iren su ne muke roƙo Allah ya kara mana. Suna nan amma ba su da yawa ne wanda suka yi suna. Yawanci wanda ire-iren su suna nan da yawa a ɓoye, amma wanda suka yi suna yawanci yan iska ne, yan siyasa ne, yan iska, yan siyasa. Amma irin su Tajuddin hafizahullah ba su da yawa. Kana ganin shi ma karan kanshi ma kai kanka ma sai ya ga cewa shi zaka ga cewa imanin ka ma zai dan karu ma ganin shi ma kawai.
Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu shiga jihohi mu ga har za mu duba jihar ka ta Kogi, duk da ka fara taɓo maganar Yahaya Bello. To masu kallon mu, yanzu lokaci ne da za mu tafi zuwa hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu. Barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Alhaji Atiku Abubakar Isa, ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Alhaji Atiku, barkamu da dawa.
Na'am.
To kana magana akan, ko da yake bari mu ƙyale malaman haka nan, watakila ka taba su, mu duba jihohi mana, tunda har yanzu ba a gani ba a ƙasa, amma a jihohin Najeriya kamar akwai gwamnonin da za a iya yaba musu kafin kawo wannan lokaci.
Eh to, akwai gwamnoni wanda suke dan ƙoƙari, wanda suna da niyan taimaka jama'a, wanda yake a ayyukan da suka yi kwanan nan ya nuna cewa ba su nemi matsayin don su zo su ji daɗi ba, don da yawansu suna neman matsayin ne don su jin daɗi iyakar kansu da na iyalansu.
Da iyalansu.
Iya abin da ya sa suka yi kenan, da kuma jiniya, da kuma su takurawa mutane, su nuna sun isa, su taka wanda suka ga dama, wanda su samu iko takawa, wanda suka taka ya taku, irin wannan ne yasa suka zo. Amma gwamnonin da suke burge mu da muke musu addu'a, akwai yawancin su dai wanda zan iya tunawa daga magana gaskiya, yawanci suna arewa ne ma.
Kaman gwamnan Niger, Right Honorable Bago.
Bago, eh.
Wannan kaman daga wannan shi kamar ya zama ustazu ma da ya zama gwamnan ma tukuna.
A dama yana da gemu.
Eh, ba gemu ba, ai gemu yan iska ma suna tara gemu ma ai. Amma shi gemun nashi kaman in ka gan shi yanzu ya kara nasuwan ya karu, ga shi kuma yana ƙoƙari yana kai ya kawowa ya gan cewa ya taimaki mutanen Niger, domin tsohon gwamna ba abin da ya yi. Wannan maganan gaskiya bai cancanci ya zama kansila ba.
Shi Lalo, menene sunansa, Sani Lolo.
Lolo, shi Lolo ma inda gida da ake da daraja ba za a ba shi aure ba, bai cancanci a ba shi aure ba, balle ya zama kansilo. Kansilo, haba haba, Lolo bai isa.
Kana zuwa Niger ne ko karantawa kake?
Ni fa ni na yi registration na APC, ina cikin da muka yi registration na APC a Niger. Na hadu da shi, na yi magana da shi one on one, mun yi abubuwa da shi. Na je Niger sau biyu, na yi registration na APC, na yi World Congress na APC. Wannan bai cancanci shugaban shi ba, don bai san komai ba, kuma ba abin da ya dame shi da mutane.
Wataƙila saboda ɗan manyan mutane ne shi yasa ya samu.
Dan manyan mutane su ba su a tarbiyya mai kyau ne, sai su tara mana wanda ba su da hankali da gidansu dan su manyan mutane ne. Haka ake so. Wannan Bago yanzu ɗin nan, inda ba dan shi ma yana yi kamar Tinubu ne da yake rufa Buhari asiri ne, in ba zai rufa wannan asiri ba da tuni ya sa an kama shi. Ba abin da ya yi ne wannan, ba abin da ya yi kwata-kwata. Kai, bari in gaya maka, ka dai san A shekara 8, bari in gaya maka, ka dai san ni ba taba faɗi magana ƙwarai game da Yahaya Bello ba ko?
Shekara 8.
Yahaya Bello na Kogi ya yi, in ka danganta shi da Bello na Niger wanda ya sauka, Yahaya Bello zai zama kamar Sardauna ne.
A hakan ma.
Eh mana, to shi ya Bello ai akwai abin da yayi, wai ya kare salary ɗin nan ne dai sai ya cabke shi yayi wani hanya da shi da kuma, amma akwai abubuwan da yayi ya ɗaga mutane samari.
An yi kuɗi sosai.
Sun yi kuɗi, duk da cewa ba haka ya kamata ba, amma dai ya sa wasu 'ya'yan talakawa su zama wasu, musamman samari, ya ba su matsayi. Bello na Kogi kenan.
Na gane.
To wannan Bello kuwa ba abin da ya yi sai dai ya ƙara tura mutane a cikin bala'i da talauci, ana kama mutane, ana duk abin da ba abin da ya dame shi, sai dai ya doki private jet ya wur Yanzu yanzu ana gaya maka cewa akwai wata rana speaker na Niger ya kira ni ya ce zo mu haɗu da governor, akwai abin da nake son gaya mishi.
Ya fita.
Muna zuwa na ganci, kafin mu yi magana ana yin abin da in je wani gurin kafin speaker ya kai ni wajen shi, ya kira shi a gabana ya ce yanzu ne ko yana Abuja? Ya ce a daga a Zaria fa. Muna Zaria. Ya ce yana Abuja. Na ce, na yi tunanin, na ce kai, wannan dai a gaba na kai wannan waya ɗin nan, wannan ba karya ba ne ba kuwa. Sai na yi tunanin, oh, aka gaya mashi, oh, the private jet ya zo. Na ce oho, Zaria ma yanzu yana Abuja. To haka shi yake. To Bago yana ƙoƙari kuma Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya sa ya ci gaba. Akwai Abba Yusuf Kabir na wayannan Kwankwasiya ɗin na masu sa
Yau za ka yi bi Kwankwasiya.
Shi Abba ma yana ƙoƙari da abubuwan da yake ta yi, sai dai rushe-rushen ne dai wasu mu bai kwanta mana Ba mu ji daɗi ba, domin wani gidan ma da zai rushe ko na makina ne ma ne ba zan masu wani abu ya same shi ba, za ka ga kyau wuri.
Ba ku ji daɗi. Amma an kai shi ƙasa.
Sai abun ya bani wa sai kai, ko ni da nake gan cewa ba na gan abu da ba daidai ba sai na gyara wannan gidan da yana gwamna ba zan iya rushiya ba. Sai dan karɓi gidan da ya cewa dai na wannan na maida ta da gwamnati, amma ba zan iya rushe wannan.
Ba za a rushe ba.
Kaga gida mai kyau haka, kaga an ba sa ka tafi la ya rushe, kai jama'a. A wannan da kawai da yake tsorata ni.
Eh, amma sauran abubuwa.
Eh, yana ƙoƙari. Rushe-rushen ne da kawai wani rushe ni ban san mai gidan ba, amma dai in za a rushe wani gidan ma sai jikina fara rawa. Wannan gidan yanzu a saka tafi la rushe, irin wannan ne da ya kamata ya dinga dubawa. Ko na makiyinsu ne ma dai gara a karɓa a ba gwamnati, wasu mutane su ci gaba da amfani da shi, da tunda shi ne gwamna ya isa duk abin da ya yi wannan dai Allah ya bar mishi iko dan ƙarami lokaci da zai iya yi, maimako a ci gaba da rushe-rushen yadda yake ta yi. Amma magana gaskiya dai yana ƙoƙari kuma akwai talakawa a zuciyan shi. Sai yawancin mutane gwamnonin da suke yi ma gwamnonin da nake ni da can ban so su ci zaɓe ba, ban supporting din su ba, amma kamar gwamnan Kaduna yanzu, Ni Isa Ashiru ne na yi wa campaign sosai, kuma shi ne nawa. Amma shi Uba Sani yana dan ƙoƙari. Akwai maganganun da yake yi a gidan kasan, idan shugaba, in kana sauraron shugaba, akwai maganganun da shugaba zai yi, zaka ga cewa wannan fa yana Da gaske yake.
Da gaske.
Mayaudara ai suna magana muna gane daga maganar mutum ma za ka san wannan mayaudari ne, ƙarya banza yake ta yi ne. Amma Uba Sani har yana magana ma yake cewa kar Allah ya hada shi da duk wanda yake so ya yi arziki ta hanyar gwamnati ɗin nan, kar ya ba wasu appointments, ya zama cewa yana addu'a ma. To kagan abubuwan nashi dai ya doki abubuwan irin yanda Mal Nasiru ya zo ya yi zafi zafi ɗin nan.
Shi ba haka
Shi bai haka ba. Kuma akwai abubuwan da nake lura da yake a Kaduna ma gabaki ɗaya, akwai 'yan Castelia ɗin da suke takura 'yan talaka ɗin nan, kamar ya yi musu magana. So abubuwan na Uba Sani ne dai ina ganin dai kamar wannan dai ya zo da zuciya ne na tausayi.
an rage,
In da gaske shi yake dai, Allah ya taimake shi, shi ma duk da shi ba mu zaɓe shi ba, ba mu yi shi ba, amma yana abin da ya kamata ɗin nan, dole mu yi mishi addu'a, dan ba mu sani kowa ba, iyaka dai in ba ka yin komai ɗin nan ba yadda za. So wayannan gwamnati dama Zulum shi kowa ya san nashi, ba sai an dinga faɗi sunan shi ba ma, dan dama shi mai yi ne. Yana ƙoƙari, abin da ake so kenan su wannan.
Na ga Ya samu wata ɗaliba kwana 2 da suka wuce ko 3 mai bautar ƙasa, tana saƙar hula daga wata jiha ta je. Ya tambaye ta ya aka yi take ɗinkin hula, ta ce eh, ta koya a Borno daga zuwanta kuma har tana saƙawa. Sai ce to zai sayi wannan, ya saya 400,000, ya bata kuɗin a nan take. Ya ce in ta gama hula a aika masa. To kamar irin waɗannan
Shi Zulum dama mai ƙoƙari ne, kuma in kana ƙoƙarin ma ko abin da yawancin siyasa nan ba su gane ba kenan ma, ba ka buƙata kashe kuɗi sosai wajen zaɓe.
In dai za ka yi irin waɗannan.
In za ka yi irin wannan, ba ka buƙata kashe kuɗi sosai. Amma in kace za ka dibi kuɗin jama'a ka ƙyale su ɗin nan, shine za ka wahala wajen zaɓe, sai ka kashe kuɗi sosai wajen neman zaɓe. So yin aiki mai kyau ɗin nan, kasira a wajen Allah, mutane su yabe ka, wasu za su dinga yi maka addu'a baka sani ba ma, rayuwanka zai kyau. Wannan ba wai mutane ne ba su gane ba, sun ɗauka wai da mutum yana gwamna yana cikin farin ciki. Akwai dai yawan su sai sun sha irin magunguna irin kamar su Lexotan ɗin nan Kafin su yi bacci.
kafin su yi bacci.
A to mutane ne ka sa mutane cikin bala'i, kai ka ɗauka za Allah zai ƙyale ka ne ka yi bacci? Ina za ka yi gan bacci? Sai ka gama ciye ciyenka, bashin da yake zuwa. So in kai abun ƙwarai, kai ma za ka samu nutsuwa, za ka samu kwanciyar hankali, Allah zai taimake ka da iyalanka, ka samu yaya masu albarka, ba wanda za su dinga kana ana cewa "Your Excellency" a gida kuwa yaron kana cewa "Baba, baka isa ba." A yawanci su ai mu sani ai.
Haka suke.
Eh, da matan da suke sha dan iska banza, mutumin banza a cikin ɗaki ana gaya musu irin wannan, amma sai su fito waje suna "Your Excellency". Wani "Your Excellency"? Na kake excellency dai kai da mata ka take zakin ka. Haka suke fama da bala'i ɗin nan, saboda mai sun cuci mu jama'a da yawa. To wayannan da suke ƙoƙarin su fa sani har yanzu akwai ayyuka a gaban su, kamar Uba Sani da muke gani ƙoƙarin shi ɗin nan. Akwai kwanan nan na je wani gida, an dokiya wata waya, sai muka samu labarin matan tana wannan gidan. Mun je gidan, da muka je sai muka samu wata mata, 'ya'yanta sabarin yunwa, hakarkar 'ya'yan za a iya kirgawa. A Zaria wannan, a Zaria hakarkarin yaran za a iya kirgawa.
Saboda yunwa.
Sabarin yunwa. Sai na ga cewa gaskiya akwai aiki a gabanmu gabaki ɗaya, ba iya gwamnati ba. Sabarin yunwa wannan a Zaria, kuma constituency na speaker ne ma wannan, kakakin majalisa.
To.
Eh.
A mazaɓarsa ne.
A Mazaɓarsa ne. Inda gaske yake sai ya zo mu kai shi wannan gurin inda aikin Allah yake yi. In kuwa dan yayi jiniya ne, jiniya ma zai kare nan da shekara 4 ma ya kai 4 kenan ba sige shi ba.
To wanda yake da goyon bayan shugaban ƙasa za a yi tunanin tsige shi a kusa?
Ai wannan sai dai wanda bai gane siyasa ba. A yau ɗina sai shi da shugaban kasa su yi rigima, shugaban kasa ya ce maza maza yana so a sige wannan Abbas ɗin nan. Ƙaramin abu ne kun dai a siyasa ba, sai ya ce maza maza kar ya ƙara sati ɗaya a wannan gurin.
To da yake lokaci yana ɗan hararan mu, mu kalli ministoci fa. Ana ta korafi akan Wike, za mu kalli sauran ministoci ɗin, amma me yasa ƙorafi ya fi yawa a ganinka akan shi Wike?
Eh, shi Wike maganan gaskiya kamata ma a dan taka mai birki. Ina gan kasan Amaechi ya ce Giyan da yake sha yana irin wanda za a yi amfani da shi a gina secondary school ne. Ba ni na shi ne mashayin giya ba ne, amma shi ne kuma abokin shi dai su je su karasa a tsakanin su.
Abinci ne ya faɗa, ya faɗa
To ko wannan abun da gaske ne ko shi yake tasiri? Akwai aiki da ake yi ɗin nan ba hauka ba ne.
Na'am.
Ko master plan ɗin nan ko ba master plan ba ne wanda Allah ya yi ba fa. Ba Allah ne ya yi ba cewa wannan tsari ne na Allah ne, ba za ka iya canza ba because of perfection.
Haka ne.
Na wanda mutum ya yi, akwai wani lokacin da za ana buƙata a dan gyara wani guri a yi haka. Idan mutum ya yi gini ba inda ba magudanin ruwa ba ne wanda zai iya jawo wa matsala ba ne irin wannan, saboda kare rayuka dole a rushe gidan. Amma ba wannan ba ne, ya je ya yi gini kamar wanda ya rushe kwanan nan.
A zone 6.
Da kuma inda ya kamata ya zama garden ne ko menene dai ya kamata a bari, aka yi gine-gine. Na farko talaka ne suka yi gine-ginen nan. Saboda radadin da bala'in da ake ciki yanzu,
Ya kamata a bar su.
A bar su dan kaɗan tukunan, sai a musu magana, sai sai, "No, we are giving you notice of 6 months, one year." A yi barazana, amma a ƙyale su tukunan. Saboda me? Yawancin su talakawa ne, ai ba na manyan mutane ke rushewa ba ai. Balle a ce in ka isa jarumi ne wani ka je ka rushe irin Baban Gida ko Abdulsalam, ire-iren su da wani gwamna, ka je ka rushe nasu, irin wannan da za mu ce. Amma dan ka rushe wanda yake ko kuɗin kotu ma bai isa ya bai da kuɗin da zai yi mota ma zuwa kotu ma, ka rushe mai gida da mai kai. Ai ba wai wani ya jarumta ba ne da za shi ai Wike yana na masaracin banza mu muke kallon shi har yanzu ɗin nan. Ya je ya rushe ko na Tinubu ma mana karkarci ko na ce yi.
A to wannan kuma ai ba zai yi.
A to bai da to shi ba komai ba ne ba kenan. Ai ka isa duk ko mutum ya baka, kamar akwai wanda nake ta giya na ce ya ce za a bani matsayi na shugaban Hajj Commission. Na ce ka bani Hajj Commission, ai wannan ba zan ma yi sati da ba za a kore ni inda lokacin zuwa haji ne. Domin gwamnan da ya bani, idan babanci ya zo zai je haji, in na sa interview bai ci ba, ko gwamna ya mun magana, zan ce maka, "Excellency, babanka ne bai iya karatu ba, bai cancanci ya je bai je Saudiya ba aikin haji ba, tunda na ibada ne, amma na da shawara ka biya mai Dubai ya je wannan gurin bana, amma dai wannan haji ne bai cancanci ya je." Na ce to in kwana wannan ba su saba da irin wannan ba, za su kore ni aka haka. Ko dan ma ka ce a bani masai ma, irin wannan masai ma daga an bani ma ba zan yi wata 2 ba ma za a kore ni ne, kuma zai dinga shafa wannan tarihi na kowane gudda kaje za a kore ka ne. Dan ni na san kuma dole sai dai a kore ni, dan ba zan taba yi ba. Ba zai yiwu ba ka bani matsayi na Hajj Commission inda ka tara mun yan wiwi, mutum ko Fatiha bai iya ba, ka ce ya je ka je kai mai a Hajj. To na ce to ko wannan ma ko kuna so a bani masai da za a kore ni ne, ku ce ya dama bai iya ba ne an kore shi, ya ji kunya ba. To abun kenan shi Wike maganan gaskiya, bala'in da ake ciki yanzu, akwai abubuwan da yake wani lokacin zaka dan daga kafa. Ba abun da shi yake ta yi a to ba rushe rushen ba ne. To akwai guraren da yake drainages ruwan hanyar ruwan bai da kyau. Me yasa ba fara da gyara ba sai barna da za a zo a dinga yi? Ai wannan rushe rushen kowa ma na iya yi, ai ba wani aiki ba ne yake ta yi ba ne. Shi yasa wannan Tinubu ma da ya zo ya kawo mana Wike a FCT ɗin nan bai yi ba. Kamar kaga ina yawan cewa mutane banza ne ministocin Buhari, amma bari in gaya maka, ka san minista Abuja wanda ya sauka?
Buhari. Musa Bello.
Musa Bello ɗin nan, wannan ko sata ba alama yana yi.
Haka ne.
Sai mutum ne, amma mai matsalan shi bai sa ido, bai da capacity na leadership. Amma kana neman mai gaskiya, samun irin wannan fa abu ne mai wahala.
Gaskiya.
Duk yawanci 'yan siyasa yawanci da suke muka kasan idan kana karɓar cin hanci, mu muna gane dan duk wannan 'yan siyasa kai abu da su a sirri, aikin banza da bai da wani amfani, sai sun gaya kusan kowa.
Shi wannan jiniyar da kake magana ma zai wuce sau 10 a Abuja ba za ka san minista ya wuce ba.
Shi wannan bai ma doki duniyan komai ba ma, shi wannan ministan Abuja ɗin nan wanda ya sauka ɗin nan. To amma me ya bar wasu ayyuka da ya kamata ya yi, shi yana ta yi ne, yana ƙoƙari ko yana so ya zama ya yi irin na su sahabai ne. To yanzu kuwa ana buƙata wanda yake idon shi abu da yake ko ina da ka ciga ka danne shi dai inda ta ɓangaren shi ne. Ba mu samu labari ya zo ya yi wani barna ba, ko sata ko alfarma ya yi. Sai mutumin da ba ko karan kanshi ma ban san ko ya yi wa karan kanshi ba ma, balle a wa wani magana. So amma iya abin da ya ba mu ba mu ji daɗi game da shi ba, ayyukan ne ba a yi sosai, amma ya yi ƙoƙari. Eh, ya yi ƙoƙari. In dai ƙoƙari ne, ya yi ƙoƙari. Duk da dole dai mu yabe shi yadda muke hada ɗin nan, kare ya zama kamar gabaki su ne. Dan shi ya yi wasu abubuwan da mu muke gani ma sai dai mu koya a wajen shi, musamman yadda yake Domin sai ka samu matsayi wanda biliyoyi na wuce tebur ɗinka baka ɗauka ba, shine za ka zo ka yi magana fa.
Eh, baka taɓa ba, sannan a gane.
Tunda mu ba mu samu irin wannan matsayin ba, mun gan biliyoyi mun ƙyale ba. Wanda ya gani ya ƙyale, to wannan shi A yaba masa, shine ogan namu.
Dole a yaba masa.
Dole mu koya wannan daga gare shi, dan ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya ne.
Ya yi ƙoƙari kuma Allah duk kurakuran da ya yi, muna roƙo Allah, Allah ya yafe mishi.
Amin, amin. Akwai project ma da yawa da tun lokacin El-Rufa'i an yi awarding nasu ba a karasa ba, amma shi duk ya zo ya
Eh, irin wannan abu shi bai ma ba ya yi abu kamar dan siyasa ba abun da ya dame shi.
Wanda ba a samun komai akan don kayi aikin ba za ka samu komai ba saboda an cinye kuɗin kwangila.
Shi ba, to shi ba kuɗin ya dame shi ba ma. Akwai labarin da na samu, wani yana so ya baya shi 500 million naira, 500 million naira, iyaka approval ne fa da zai bayar, kuma approval ne ya kamata ya bayar. Kuma shi wannan ba ma san ko shi ya yarda da mutane wanda suke ƙarƙashin shi ne ma ake so a ba. Ya ce a to ana so a gina estate ne. Sai shi a to ga estate mutane ma ba su ma shiga ma, a kara ba da approval a gina estate. Ya ce in makaranta ne zai ba da approval. Irin wannan abubuwan ne zaka dinga ji daga gare shi. 500 million fa.
Ya ƙi karɓa.
Ya ƙi karɓa. To wannan dai kam gaskiya wannan irin shugaban da ake so ne. Iyaka dai in ya samu wani matsayi ba tsawatarwa sosai, ya kara sa ido.
Baya tsawatarwa.
Amma wannan irin su ne ya kamata a roke su masu zo su zama shugabanni. Wannan bai ɗauke duniya komai ba. To su ne ake buƙata su zama shugabanni. Shi kam dai za mu Allah ya yafe mishi duk kurakuran shi, Allah ya sa ya cika da imani, ya sa yi rayuwa mai kyau. Irin shugabannin da muke so kenan, amma ba wanda za su diba kuɗin mu ba su yi gaba da shi ta ham ba. So abubuwan da yake faruwa kenan. Shi Wike dai ya kamata ya yi a hankali, ya kamata kuma a taka mai birki. Ba zai zo ya dinga wannan in nan in shan giya ne ya dinga bari giyan ya bar fuskan shi tukunan, idon shi ya zama clear kafin ya zo ya yi magana. Dama haka abokin shi Amaechi ya ba shi shawara.
Eh, to amma in aka kwatanta ayyukan da ya yi a jihar Rivers, za a ga cewa idan har zai yi su a Abuja, me ya laifi? Saboda an ce ba gwamnan da ya yi ayyuka a Najeriya, project a ƙasa kamar.
Wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya faɗi wannan bai san maganan da yake ba.
To ba.
Ai Rivers kusan kowane lokaci nake zuwa, kusan kowane lokaci. Abin da ya sa mutane suke ganin haka, barna kuɗi shi Wike yake yi. Idan sai Wike yanzu ya yi hanya kilomita 15, ya kawo ya biya wajen 50 million wajen commissioning, ya sa AIT, ya sa channels, ya sa a ko'ina da wannan irin wannan kuɗin da yake ta yi, wannan ba aiki ba ne. Kuma abin da za ka lura kuma shine kuɗin da yake shiga mishi ya fi na yawanci jihohi ɗin nan.
Yana
To me za a yi da wannan kuɗin? Wani aiki? Ni fa bana sa Wike a na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar a gwamnonin da suka yi aiki a Najeriya. Na biyar ban sa Wike. Me yayi? Iyaka hauka yake ta yi da almubazzaran shi ne yake ta yi ne da kuɗin, domin akwai kuɗin ne sosai. Dan dama ba san yadda ake ba a yin abu yadda ya kamata a ƙasar nan, shi yasa da shi yake yi. Idan ka kwatanta shi da irin wannan Sani Bello na Lolo ɗin nan, to dole ka shi wannan Wike yana aiki. Dan shi wannan ba abin da ya yi ma, iya shekara 8 zaman shi yayi ko yayi gaba, kuma aka ƙara tura shi Senate. Da yake mutanen Niger dai ma ga sunan ne daidai. In ba haka, duk wanda ya zaɓi Sani Bello ya je Senate, dole ya je ya nemi gafara Allah, dan ya yi laifi babba wanda Allah zai tambaye shi. Ba za ka zaɓi, akwai mutum da za ka zaba, akwai tambaya, kana iya shiga wuta a sanadiyar wannan. A kan za ka zaɓi Sani Bello? Duk wanda ya zaɓi Sani Bello ya yi babban laifi, kuma ya tambi kowane malami ya gani, ba wani malamin da zai ba da wani fatawa daban da wannan. Dan duk wanda bai cancanta ba, ba za ka zaɓe shi ba. Wannan ya zama gwamna, an gan bai yi aikin komai ba.
Kuma ka zaɓe shi.
Kuma ka zaɓe shi ya je Senate. Wannan tun da ya je ya taba magana?
A to ai da sauran lokaci.
Da sauran lokaci. Ina da senator yanzu, senator yanzu na son da na mai campaign ya zama senate president, ya yi magana ba so ɗaya ba, so biyu ba, ba so uku ba a senate ɗin. Ya yi magana masu zafi zafi. So yana su duka su ba senators ba ne. Ai senate ba gurin ba ne da za a tura mutum da zai zo ya zai dum ba ne. A'a, sai ku nemi wanda yake yarki yana jin turanci sosai, ya iya magana, yana da zafi, irin wannan ake tura senate ko House of Rep. Sai ka gan dan wajen ne kamar wawa ake ne, wanda zai zo ya je muku wawa ya debo da yawa, dan ba raba daidai ake yi ba.
To.
Tunda ba raba daidai ba ne, ku je da wanda yake da handama.
Sai ya kawo muku shi. Amma ka kai mutum wanda yake sai ya zana da shi ma kunya magana yake. Shi yasa wannan House of Rep member daga Jigawa ɗin nan, me sunan shi ma?
Daga Jigawa?
Wannan House of Rep member wanda yake yawan magana da turancin nashi, kowa yana so ya ji turancin.
Oh, Gudaji.
Gudaji Kazaure. Ire-iren su ya kamata su dinga zuwa. Iya, turanci ma yayi turanci ma kowa ma na so ya saurari turancin ma. To irin su ne ake kaiwa wajen dan duk abin da yake so ma zai fada, ko turanci ya zama daidai ko ba zama daidai ne, amma kun dai ji magana Saƙon da ya je.
Saƙon da ya isa.
To irin su ne ake so a dinga zuwa, amma da yake ba gaskiya ake ba, ba ganga an hana shi ticket ba. Saboda me? Irin su Badaru ne wanda ba su aiki, shi kuma kama kami Minister of Defense.
Yawa, to nan ya so dama mu zo, ya ka kalli ba su tsofaffin gwamnonin ma tukum da aka shigo da su, ya ka kalli abin nan, ga kuma tsaro da aka ba su inda kuma ake matsala.
Yana cikin babban kuskure da Tinubu ya yi, kuma na cikin abubuwan da muke gani Tinubu cewa kowane lokaci idan ya zo yin aiki da kuma sakawa 'yan siyasa da suka taimake shi, ya kaddamar da sakawa 'yan siyasa da suka taimake shi da akan ya taimake kasan nan. Wannan ya nuna haka wajen Badaru, ya nuna haka a wajen wancan Matawalle na Zamfara ɗin nan. Na farko, Badaru yana iya yiwuwa kashe ya cancanci a bashi minista, amma tabbas ba wani mai cikakken hankali da zai ba Badaru Ministan tsaro.
tsaro.
Me ya sani? Me ya sani game da tsaro? Me ya taba yi?
To ya fito daga arewa kuma ana fama
Fitowa daga arewa ba an taba ba, ba yan arewa ake ba matsayin na tsaron ba, mai ake kashe mutane ba. Ai abin da nake gaya mutane ke na ce masu cewa masu ce wai a zabi musulmi domin ya zama shugaba, wannan faɗi wannan magana Yaudara ce, magana banza ne.
Yaudara ce.
Amma kashe a zabi wanda yake da kishin musulunci, musulmin da yake da kishin musulunci da kuma ya san musuluncin, wannan shine kai magana. Amma kashe a zabi mutum dan yana musulmi, magana banza ne. Ba a zaɓen mutum dan yana musulmi, da yana dawan musuluncin kawai. Akwai so da yawa wanda yake Christian ya fi wanda yake da sunan musulmi, da yake dawan musulmin ne kawai dan mushriki ne shi, kuma yawanci wayannan mushrikai ne. Domin Christian, wannan duk magana da nake da ilimi nake, kuma zan baka reference, sai dai ka kawo na kawo aya, kai ma ka kawo wani ayan wanda zai ce a'a, ko ka ce fassarar ka ba daidai ba ne.
In dai yana da adalci.
Yanzu Krista wanda yake Krista ne, za a iya za akwai aurataya tsakaninku, amma wanda yake Muhammad ko Abubakar ko Abdullah, mushriki, ko aure ma Allah ya ce kar a bashi aure, kar kuma a aure wacce take mushrika. Akwai aya, Allah ya faɗa haka a cikin Suratul Bakara, sura mai namba 2, aya mai namba 221. Allah ya ce: "Wala tankihul mushrikati hatta yu'min, wala abdun mu'minun khairun min mushrikatin walau ajabatkum, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, ulaika yad'una ila nar wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznillah." Allah sa dai ban juya ayoyin ba, amma abinda aya yake magana, aya mai namba 221, cewa kada mutum musulmi ya aure mushrika har sai ta yi Imani.
imani.
Wace ce mushrika? Wacce take hada wani da Allah. To wa'annan 'yan siyasa Najeriya ɗin nan yawancin mushrikai ne.
To ana jingina musu tsafi, amma wasu na ganin Zargi ne kawai.
Yawanci su kai kaga bari gaya maka. Ba zargi kawai ba, ba zargi kawai ba. A 'yan siyasa manyan da na sani akwai, bari wannan shugaban kasan da aka yi ranar nan, ban son faɗi suna ne, mutum ne da yake kusa, duk wanda yake arewa ya san shi. Abokin shi yana takarar shugaban kasa, ya ce an duba, an je Nijar an duba, duba inda aka duba na farko aka ga sunan shi ne shugaban kasa. Aka kara buga kuma shi ne shugaban kasa. Sai lokacin, bari in faɗa da za akwai wanda in yana ji na yanzu zai gane cewa maganan ne. Wani ma'aikaci ne a wannan gurin nan. Sai na gaya mai cewa kai, wannan magana karya banza ake, yana so ya ce a a a. Sai ya zo kusa da ni ya ce in kai magana yanzu ai ba zai karasa mana maganan ba, ka bari ya karasa mana mu ji shi sosai. Sai na okay, sai na ga shi a wannan magana shi ya fi ni gaskiya ma. Sai na yi shiru. Aka haka sai ya ce wannan abokin nashi zai zama shugaban kasa. Kuma na ce aikin banza, maganan banza.
Bai kuma zama ba.
Yana ya zama? Ai ba Tinubu ba ne, bai zama ba. To yaushe yana ba mushrikai ba ne? Su ne fa shugabannin arewa ɗin nan.
Ire-iren su ne wayannan, su ne wayannan. So mushrikan da ake magana kenan. Shi yasa idan aka tashi magana sai ce Muslim Muslim. To mu mun san wanda kake cewa musulmi ɗin nan, yawancin su masafa ne sosai. Kai, arna ne irin na Fir'auna. Iyaka dai shugaban su shine Fir'auna, amma arna ne zunzurutu arna. Na je wajen wani, ban so in fada wani abu da za a gane shi. Aka gaya mu baya fitowa sallar la'asar. Wani shi yana ana gaya mu wannan, sai na tuno aya cikin Suratul Bakara, sura mai namba 5, mai namba 238. Allah ya ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Malamai suka ce wannan salatul wusta ne shine sallar la'asar. Shi kuma kwata kwata baya fitowa sallan ma.
To me yasa?
To ni ina zan tambaya kuma? Ni na zo ganin shi ne, na zo muna shigowa aka gaya shi ai baya fitowa sallar la'asar. Na shi kai, subhanallah. Kuma su ne shugaban addini fa, a shugabannin addini a nan kasan. Shi yasa idan muka fara magana da zai a dinga ga cewa wannan ya cika zafi. A abubuwan da muka sani ne, shi yasa muke irin wayannan maganganun da muke yi. Ko tare mana mushrikai su suke ce wai wayannan su ne musulman da za a zaɓe su. A'a, ba zai yiwu ba. Duk sanda zaka ce a zabi musulmi, sai ka karasa magana. Kamar mutum ne ce ai Allah ya ce wailu lil musallin, wani rami azaba ya tabbata ga wanda suke masu sallah. A'a, sai ka yi bayani.
sai ka yi
Ai idan ka ce a zabin musulmi, sai ka faɗa wani irin musulmin, irin wannan mushrikan da za a zaba, ko kuwa ko ba mushriki ba ne, ya san musuluncin ko yana kishin musuluncin. Idan baya kishin musulunci ko bai san musulunci ba, bai da amfani da duk wani abin da za a yi. Shi yasa kuna Abuja na musulmai suka fi yawa, aka kwashe masallaci za a mai da shi shopping mall, kuma ba wanda ya je wani abu. Kuma ba wai da a ce akwai wani masallacin a wannan gurin, aka kwashe wani babban filin za a mai da shi shopping mall, sai ce to dama akwai, sai a yi musu uzuri dan suna gan wannan ne shi a yi wannan. Wannan kwata-kwata ba inda musulmai za su yi sallah.
To, na so da mun duba batutuwa da yawa, musamman ziyarar Tinubu a wato G20 da ake yi a India, ko da za a yi a ƙasar India, amma lokaci ya yi mana halinsa. Watakila nan gaba za mu sake gayyato ka don mu duba wannan. Muna godiya da wannan gudunmawa ƙwarai da gaske.
To mu godiya muke.
To masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya mu kuma ja linzamin shirin. A madadin shi bakon namu, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa, fitaccen ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, a madadin sauran injiniyoyinmu da kuma waɗanda suka naɗi wannan shiri yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku, a madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'assalam.